Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Yaro ne kashi na 5 wanda Aisha Yakub Guri ta rubuta. Amma idan wannan ne zan ku na farko wannan channel samu, to ku danna mun subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Tun kafin Faisal ya yi fakin ɗin motar shi, Aisha ta fice daga cikin motar tare da nufar cikin harabar gidan da sauri. Bata zame ko ina ba sai ban ɗaki. Faisal shi ma yana yin fakin ɗin motar tashi ya bi bayan ta. Duba falon ya babu ita, sannan ya ƙarasa cikin ɗakin. Nan ma babu ita, don haka shi ma da ya wuce cikin ban ɗakin. Yana shiga ya rufe ƙofar. Ta jingina bayan cikin ƙofar game da haɗa hannayen shi ya ɗora su a saman ƙirjinsa. Aisha kuwa tana gama cire kayan cikinta, ta cire wannan auduga da aka cusa mata a gabanta. Ganin audugar ta jiƙe jargab da jini ne ya sa ta sakin audugar a ƙasa. Idanun Faisal sun kaɗa sun yi jajir da su. Cikin raunanar zuciya da kuma wannan muryar tashi da cikin sanyin murya ce da ita, "Aisha, na ciki na?" Hanta cikin ta ne ta wani juya dan san bata kawo cewa Faisal ya san cewa tana da ciki ba. Sake maimaita mata tambayar a karo na biyu cikin ɓacin rai. "Aisha, na ciki na? Ina kika kai min shi?" Aisha kam ta yi mutuwar tsaye dan bata san amsa za ta ba Faisal ba, amma ta iya buɗe baki ta yi magana kenan. Ta wayan da take tsaye Faisal yayi, yayin da kuma ta fara ja da baya har sai da ta kai ƙarshen banko. Ɗauke ta wawa kuma lafiyayyen mari Faisal yayi, wanda sai da ganin ta da kuma jin ta ya ɗauke na ɗan wucin gadi. Kafin ta dawo daidai ya sake wanke ta da wani lafiyayyen mari a ɗayan ɓangaren. Nan fa Aisha ta zube ƙasa tare da koma uban ihu tana mai faɗin,
"Don Allah kai haƙuri Faisal, wallahi ba zan sake ba."
"Kin san ba na son hayaniya ko?" Saurin ɗaga mishi kai ta tamkar wata ƙanagarwa tare da ɗaura hannunta a saman bakinta tana mai kama shi tamkar irin yadda yara suke idan an ce su kama bakinsu. Tsuguna gaban ta Faisal yayi tare da uwar fuskar yana mai kallon ta cikin ɓacin rai. Daga bisani ya ce da ita, "Aisha, Emeka ne zaki buɗe gabanki akan ya cire miki ciki?" Ba ke ƙarshe maganar ba. Tari ya sarƙe shi mai ƙarfin gaske. Dan ya ji wani irin abu ya cika mashi baki. Tabbas ya san jini ne, dan a duk lokacin da ran shi ya ɓaci to tabbas idan zai yi tari to da jini yake yi. Ko da ya fara tarin da hafa ƙirjin shi ya so mai. Da ƙyar samu ya cire kayan da ke cikinsa. Ya ƙarasa inda shaya take ya sakarwa kan shi ruwa, har a wannan lokacin bai daina tarin ba. Kuma a duk lokacin da ya tarin sai jini ya cika mashi baki. Ya kai akalla kusan mintuna 5 kafin sannan lokaci kafin da bisani tarin ya ci ƙarfinsa. Da ƙyar samu ya saka jallabiya da kuma gajeren wandonsa. Zama ya bakin gado yana mai dafa da ƙirjinsa. Aisha kuwa ta matuƙar tsorata da halin ta ga Faisal ya shiga. Da aka yi ta ma ƙarasa ta wajen sha ta sakarwa kanta ruwa, sannan ɗauko tuwal ta ɗaura a jikinta. Da kuma fito ta same shi zaune a saman gado yana mai dafa da ƙirjinsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina maganin ka yake?" Faisal kan ko kula ta bai ba. Sake tambayar shi dai a karo na biyu. Kan za ta dame shi ne ya sa shi tashi tare da turo ta falo, ya kuma kulle ƙofar ɗakin. Kasancewa ya turo ta da ƙarfi ne yasa ta tafi taka-taka tare da faɗuwa ƙasa, nan take goshin ta ya buge. Tun Faisal yana iya tashi je ban ɗaki ya zubar da jin da ke cika mishi baki, har dai ya gaji. Jikin shi ya la'asar ya kasa tashi. Aisha ko banda kuka da dukan ƙofa babu abin da take. Daga can ne ta hango shi a saman kujera da aka ɗauka ta yi dialing number Abdul. Ta ci sa'a ko lokacin Abdul yana tare da Abba, Abba zai aike shi. Abdul ya ɗaga wayar tare da cewa, "Hello." Cikin sauri da kuma tashin hankali Aisha take sanarwa da Abdul cewa, "Dan Allah zo, Faisal zai mutu, sai faman aman jini yake yi." Ja haka yasa Abdul sakin salati da sallallami. Abba ne ya tambaye shi me yake faruwa. Cikin hanzari Abdul ya sanarwa da Abba abin da ke faruwa. Take Abba ya ce, "To ai sai mu je gidan mu ga lafiyar shi." Ba da jima ba Aisha ta ji tsayuwar mota a cikin gidan nasu. Da aka da sauri ta ɗauko hijabinta ta saka.
Daga can kuma sai kai Abdul ya shigo cikin gidan, Abba na biye da shi a baya. Kalanta Abdul ya tare da cewa, "Sister, ina Faisal ɗin yake?" Aisha kan babu bakin magana face nuna Abdul hanyar ƙofar ɗakin da ta yi. Nan fa Abdul ya fara dukan ƙofar yana mai kiran sunan Faisal, amma shiru, bai tanka masa ba. Har lokacin suna iya jiyo tarin shi. Abba ne ya ƙarasa cikin ƙofar yana mai kiran sunan Faisal. Cikin wahalalliyar murya Faisal ya amsa da "Na'am, Abba." Ci gaba da magana Abba ya tare da cewa, "Faisal, ka zo ka buɗe mana." Cikin ƙarfin hali da tangaɗi Faisal ɗin ya taso tamkar wani ɗan giya ya zo ya buɗe ƙofar da ƙyar. Yana buɗe ƙofar ko ya faɗa cikin Abba tare da sumewa. Cikin hanzari Abba ya rungume shi tare da mota da shi. Abdul ma yana biye da bayan Abba. Aisha ma cikin rashin nutsuwa ta biyo bayan su. Duka suka rugunduma suka shiga cikin motar. Abdullahi yake jan motar, nan take suka nufi asibiti da shi. A rana Abba babbar Aisha ta kwana a wajen shi ba. Sai shi da Abdul suka kwana, kasancewar Aisha ba taɓa kwana asibiti ba. Aiko tun da fara asuba ta zo asibitin. A lokacin sa Abba sun tafi masallaci. Bayan sun dawo suka da ita a cikin ɗakin. Gaishe da su ta fara yi tare da tambayar ya mai jiki. Kallon da Abba ke binta da shi ne ya tsoratar da ita. Amma dai bai ce da ita komai ba. Kuma har lokacin Faisal bai farka daga wannan doguwar sumar da ta yi ba. Kuma sai wajen misalin ƙarfe 11 ta dawo. Amma sai wajen misalin ƙarfe 11 ta zo. Nan take Abba ya ɗauke Umma suka nufi gida da ita. Yayin da ya ce Abdul ya zauna shi da Aisha. In ya dawo sai shi ma ya je gida ya wanka. Bayan tafiyar sa Abba da 'yan mintuna 30, Faisal ya farka daga wannan doguwar sumar da ya. Aisha da Abdul suka nufo kansa suna mushi ya mai ya jiki. Kai kawai yake ɗaga musu ba tare da ya ce da su komai ba. Cikin sanyin murya Aisha take ce ma Abdul, "Ka kira likita." Abdul na fita kamar jira Aisha take yi. Ta kama hannun Faisal ta durƙusa tare da sakin wani irin marayan kuka mai matuƙar cin zuciya. Tana faɗin, "Dan Allah Faisal, ka yafe mu, dan Allah. Wallahi na tuba. Na tuba daga laifin da na aikata maka." Bata kai ƙarashin magana da take ba ta fashe mashi da kuka. Da haka likitan ya zo ya same su. Kana haka ya sa shi cewa, "Aisha, abin da ya kamata ki ba kuka ba." Likita ya ƙara shi magana yana mai cewa, "Alhamdulillahi, yanzu za a iya bashi abinci, amma mai roro za a bashi."
Likitan ya faɗa yana mai ficewa daga cikin ɗakin. Cikin sanyin murya Aisha ta amsa wa likitan da cewa, "To." Bayan ɗan likitan ke da wuya, Faisal ya Abdul alama ya zo ya taimaka mishi ya kama shi ya tashi zaune. Sauri Faisal ya janye mayafin jikin shi ya lulluɓe ilahiran jikin shi, kasancewar ya gan shi daga shi sai gajeren wando sanye a cikinsa. Faisal yana matuƙar jin kunyar a ga halittar shi, ko da kuwa ga 'yan uwan shi maza ne. Wannan dalilin ne yasa samsam baya barin ƙananan kaya a jikin shi. Ta nan halin sa ne ya sa Abdul ɗauke fuska. Yana son ya tambaya Aisha kayansa, amma kuma yana jin kunya. Fara ƙoƙarin tashi Aisha ta yi, da sauri ya riƙe hannunta gyam yana mai cewa ta tsaya. Nuna mata kafar shi alamar yana neman takalmi, yana son ta bashi takalmi. Da sauri Aisha ta je wajen Abdul ta ce dan Allah ya taimaka ya bata takalmin shi. Babu musu, Abdul ya ce ta takalman da ke kafar shi ya bata. Larasuwa ta wajen Faisal ta taimaka mishi ya saka takalmin. Sannan ta ƙara lulluɓe jikin shi da mayafi. Tana mai ƙoƙarin cire mayafin da ya lulluɓe jikin shi da shi. Da sauri ya wulƙita idanun shi wajen inda Abdul ke zaune. Ko da yake Abdul baya kallon su. Sai ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ta cire mayafin da ya lulluɓe jikin shi da shi ta ajiye a saman gado. Haka ta kama shi suka nufi wani ɗaki. Kasancewa ya faɗa mata cewa yana son ya je ya fitsari. Cikin sanyin murya Faisal ya ce, "Zan zauna, na gaji."
Da to kawai ta amsa mashi. Fita ta daga cikin banɗakin, ta je ta ɗauko plastic ce ta dawo ta kawo mishi ya zauna. Sai fa mayar da numfashi yake alamar ya matuƙar gajiya. Kallo ɗaya za ka yi mashi gane cewa yana matuƙar jin jiki, ganin yadda rana guda ya rame ya lalace, duk da kasancewar dama dai ba mutum ba ne mai ƙiba. Cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ya ce, "Ki zuba min ruwa," ya faɗa ya ƙarashe maka yana mai nuna mata hannu, yana mai nuna mata kansa da yana mai nuna masa yana mai nuna mata kansa da hannunsa. Ita ma cikin sanyin murya, don yanzu Aisha ta koyi sanyin murya, ta daina wannan tsiwar da kuma karaɗaɗa, ta ce, "Ta baka cire wandon ba?" Kaɗa mata kai tare da cewa, "Na gaji." Daga can kuma ya samu da ƙyar cire wandon da ke cikinsa, kasancewar ilahin jikin nashi babu ƙarfi. Ita kuwa Aisha ba ta da ƙarfin ta iya ɗaga shi. Bayan ya samu ya cire wandon ne, ta zuba mashi ruwa a ka kamar yadda ya buƙata. Haka ya dinga cuɗa jikin shi da hannayen shi biyu, da kuma tana mai kwarara mashi ruwan har sai dai tabbatar cewa ko ina ruwan ya gauraye jikin nashi. Bayan ya kammala wankan ne, ta buɗe jakar da ta zo da ita, ta ɗauko kayan da ta kawo mashi. Wando ne tirikwata da riga t-shirt mara nauyi. Taimaka mishi ta saka kayan, sannan ta kamo shi suka nufi hanyar fitowa waje. Suna fitowa kuwa Abba shi ma yana yin sallama tare shigowa cikin ɗakin. Garin Abba ne ya sa Faisal sauke kanshi ƙasa, domin shi dai har ga Allah yana matuƙar jin kunyar Abba ya kansa haka, amma kuma ba zai iya ƙarasa gaban gadon da kanshi ba. Da haka dole ne ya ci gaba da riƙe hannun Aisha har ya ƙarasa gaban gadon. Haka dai ya samu ya ƙarasa gaban gadon, sai dai zo bakin gadon sannan ya saki Aisha. Aisha ma ta sake shi. Ƙarfin gadon ya kama tare tsugunnawa cikin dauriya ya ce, "Barka da zuwa." Kana haka ya sa Abba saurin kama shi tare ɗago shi yana mai faɗin, "Haba Faisal, ka kwanta ka huta, ya cikin naka?" Cikin sanyin murya irin tashi kamar ko da yaushe ya ce, "Da sauƙi, Abba." Abdul ne ma ya ƙaraso wajen Faisal gaban inda yake gaban gadon, yana mai ce mishi, "Bro, ya jikin naka?" Ya ƙarashe magana cikin murmushi. Miƙa mashi hannu Faisal suka yi musabaha ta jinjina hannun shi alamar da sauƙi cikin nashi. Aisha ko bayan ficewa daga cikin ɗakin, ashe kofuka ta je ta wanko. Jim kaɗan sai gata ta dawo, ta zo ta haɗa mashi wani tea kakkaura tare kawo mashi. Kaɗa mata kai alamar a'a domin ba zai sha ba. Cikin sanyin murya ta ce, "To in kawo maka kunun gyaɗa? Umma ce fa ce na kawo maka." Nan ma kaɗa mata kai tare da ce a'a. Juyawa ta ta kalli Abba cikin sanyin murya ta ce, "Abba, tun da fa farka bai ci komai ba, kuma ko an bashi ma sai ce ba zai ci ba." Faisal ne harare ta ta yadda Abba ba zai ga abin da suke wakana tsakanin shi da ita ba. Cikin sanyin murya da kwantar da hankali da kuma tarairaya Abba ya ce, "Haba Faisal, ka daure ka ci mana. A ce ai mutum baya da lafiya amma ba zai ci komai ba. Ba fa na son kuma wani abu ya je kama ka kamar dai irin su ulcer haka." "To Abba," Faisal ya faɗa har wannan lokacin yana mai sunkuyar da kanshi ƙasa. Karɓar shan da Aisha ta kawo mishi yayi, sai da ya sha rabin kofi sannan ya mayar mata da kofin. Ita ma ta karɓa ta je ta ajiye shi a saman wani tebur. Jim kaɗan bayan gama shan tea ɗin, bacci ɓarawa ya awon gaba da shi. Dududu Faisal bai wuce baccin minti 10 bai farka. Bayan farkawa ne Abba ya fara magana da cewa, "Faisal, wa laifi Aisha ta maka wanda ya yi sanadiyar kwanciyarka a gadon asibiti?" Sun gwada kanshi Faisal ya yi. Kallon shi Abba ya yi tare da cewa, "Faisal, ka yi shiru baka ce min komai ba."
Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, dama tun wancan satin na fara jin yanayin jikin na ya fara canzawa. Amma abu babu abin da Aisha ta yi min." Kallon Aisha Abba yi tare da cewa, "Aisha." Amsa mashi ta da na'am. Kallon ta Abba da kyau ya ce, "In kika min ƙarya, hukuncin ki zai ƙaru. Gaskiyar ki ce kuma nake buƙata. Gashi a sanadiyar ki Faisal ya fara min ƙarya, abin da bai taɓa min ba kenan. Ki faɗan mai haɗa ki da mai haɗa shi da ke." Nan take Aisha ta fashe mishi da wani marayan kuka. Ta kuma faɗa mishi dukkanin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ashe dama Abba yana tare da bulala a cikinsa. Aisha ba ta yi aune ba ta fara jin saukar bulalu a jikinta. Aiko ta yi ta tashi da gudu ta faɗa cikin Faisal tana mai kuka. Abba ko sai faman dorina yake zuba mata. Da ƙyar Faisal ya karɓe ta a hannun Abba. Cike da ɓacin rai Abba yana zazzage masifa ya fice daga cikin ɗakin. Kana daga baya ya dawo ɗaki yana mai cewa, "Faisal, na baka nan da wata guda ka samu matar da za ka aura, wacce za ta haihu da kai, ko 'yar gidan waye. Insha Allah na maka alƙawari zan aura maka ita, kuma wannan umarni ne nake baka, ba shawara ba." Yana faɗar haka ya sa ka ya fice daga cikin ɗakin. Aisha ko jin kalmar aure ya sa ta ɗago a razane, ta kuma daina kukan, ta tsaya cak tana mai ƙura Abba idanu har sai da ya fice daga cikin ɗakin. Kana daga baya ta maido da kallon ta ga Faisal tana mai cewa, ta sa hannunta duka biyun ta tallafo fuskar shi tana mai faɗin, "Aure za ka yi, Faisal? Da gaske aure za ka ƙara?" Sai ta tafi za ta faɗi. Da sauri ya taro ta ya kwantar da ita a ƙasan tiles. Sannan ya je ya buɗe fridge ɗin da ke a cikin ɗakin, ya ɗauko ruwan sanyi ya shafa mata a fuska. Shafa mata ke da wuya ta jawo ta doguwar ajiyar zuciya ta sauke. Ɗaukar ta cancak ya da ita gadon da yake kwance. Gaba ɗaya da jikin ta shatin bulalu ne wanda Abba ya zazzabta mata abinka da farar fata. Faisal yana ƙoƙarin tashi kenan ta riƙe hannunsa tare da fashewa da wani marayan kuka. Cikin sanyin murya ya ce, "Alfa zan ɗauko." Sai a sanin ta sake shi. Kirimar ɗauko ya shafa mata a jikinta. Mai da kallon shi ta ga Faisal tare da cewa, "Faisal, tun Allah da gaske aure za ka sake yi?" Shiru ba tare da ya ce da ita komai ba. "Wato dai baka yafe min ba kenan." Da ma shiru yayi bai amsa mata ba. Fashe mashi ta da kuka. Cikin sanyin murya ya ce da ita, "To me na kukan? Ba kai ba ne ka ƙi ka yafe min?" In jiwa. "Ni ai tun a ranar na yafe miki, saboda samsam ba na son ki kasance cikin tsinuwar mala'iku." Rungume shi tana mai cewa, "Na gode mijina, na gode mijina, abin alfahari na. Wallahi ina son ka, ina son ka sosai." Saurin kallon ta yi don ya tabbatar da abin da kunnensa ke jiye mishi. To a sauraro, a yi haƙuri mu dakata a nan. A ci gaba kasancewa na mu za ta a cikin littafin Na Yaro Ne, wanda ni Abubakar Sale nake karanta muku wannan channel tamu da iya Hausa Novel TV. Nake cewa idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel tamu, to ku danna mun subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙarar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku taɓa wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi share na wannan bidiyon ga abokanan ku da ke Facebook. A huta lafiya.